A Scotland akwai wani ƙasaitaccen gidan tarihi na gargajiya wanda yake ɗauke da abubuwa na ban al'ajabi. A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda wannan gidan tarihi yake maƙare, ko in ce shaƙe da abubuwa na ban al'ajabi da tarihi wanda za su kiɗima hankali, wanda kuma wasu abubuwan hankali ba zai kama ba. A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda waɗannan ƙasa suke amfani da gidan tarihinsu na gargajiya, wanda suke yadda suke kuma gudanar da rayuwarsu a da. Wannan dai kamar yadda kuke gani wuri ne na gawa wanda suke ayyana, ko in ce suke alkinta gawa a wancan lokaci. Kuma dukkan abin da kuka gani a cikin wannan gidan tarihi zahiri ne, kuma ainihi ne, kuma tabbas wannan na gaske ne, ba ƙirƙira ba ce ko kuma mutum-mutumi ko kuma robot ko wani abu na roba da aka ƙirƙira domin ganin cewa an yi amfani da shi domin ajiyewa a tarihi. Idan mutum kuka gani, mutum ne. Haka kuma idan koma me kuka gani a cikin wannan, reality ne. Ku gane wa idonku yadda shi wannan gidan tarihi ya tara abubuwa na ban al'ajabi da ban mamaki da ban sha'awa, haka kuma da tarihi wanda zai ilmantar da kai wasu ilmoma a cikin shi. Gidan tarihi mafi girma a Scotland na gargajiya. Ku biyo mu domin ganin yadda wannan bidiyo yake domin ɗebe ƙwarƙwatar ido.
Taɓa ganin zuciyar ɗan adam zahiri an sa shi a kwalba an ajiye, ko ƙwarangwal ɗin ɗan adam zahiri, ko gawa dai zahiri da aka ajiye shi a cikin mummy? Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Yau dai mun zo Hunterian Museum ne a University of Glasgow. Hunterian Museum ɗin nan dai shine gidan tarihi na gargajiya mafi tsufa a garin Scotland, kuma yana ɗaya daga cikin tsofaffin gidajen tarihi na duniya. Kuma gida ne ga abubuwa sama da miliyan 1 masu ban sha'awa, daga meteorites zuwa mummies da Macintosh. A cikin wannan tarin daban-daban za ku samu kayan tarihi masu ban mamaki, fasaha masu ban mamaki da kuma tsararrun rayukan dabbobi masu ban mamaki. Bara mu faro daga kan wannan ƙofan. Wannan ƙofan da kuke gani automatic door ne, yana ɗaya daga cikin automatic doors ɗin da suka fi kowanne daɗewa a duniya. Sannan wannan da kuke gani kuma elevator ne, shi ma dai shekara aru-aru aka yi shi, amma fa wurin nan duk a tsorace nake in gaya muku kar wani gawa ya yi gudu ya yi min sufa a wuya. Can dai na gudu kar ƙofa ya rufe da ni a wurin nan, ba da ni za a yi Home Alone ba. To ga mu nan dai mun shiga hanyar asalin abun, gashi nan dai mutane suna ciki, hankali na ya kwanta, ba ni kaɗai ba ce. A dai first floor ɗin duka wannan kaya ne na mutanen da, wato wa'annan daga wani bango aka fito da shi aka ɓamɓaro su, bangon Romans ne wa'annan da rubutun su ma a jiki. Waɗannan 'yan tulayen da kuke gani su biyu, su kuma ɗayan ana decoration ne da shi, wato shi gashi nan su haka fa mutanen da suke nasu tsarin decoration ɗin. Ga sunan shi nan da rubutu, wanda zai iya sai ya yi zooming ya karanta, ni dai ban karanta ba, na ɗauko muku. Wannan tulun duk kayan kwalliya ne dai na mutanen da, kamar yadda kuke gani ga su nan dai waɗannan tulayen duk an yi amfani da su. Ɗayan kuma kan mutum ne, ina gani an yi beheading ɗin shi ne aka ajiye. Wannan kamar irin abubuwan dara ne da suka yi amfani da su mutanen da. Wannan kamar asusu ne ɗayan, wannan kuma ɗayan kamar wurin zuba giya ne dai na mutanen da da sauransu. Wannan kuma ma'adinai ne, wato kayan ƙyale-ƙyale, kwalliya dai da sauransu. Wannan kuma local economy ne. Wannan da kuke gani wato shine asalin ma'adinan da suke haƙowa suke amfani da shi dai wurin tattalin arzikinsu da dai sauransu. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Turƙa shi, wannan shine ƙusan fa mutanen da. Cap, ai wannan ƙusan dole ma yayi kisa. Wannan kuma sheburi ne fa, wato mu Allah ya taimake mu sheburin mu gaskiya smooth ne. Shi wannan aka haɗa ka da shi riƙewa ma ai duk hannunka kanta ne kafin ka gama abin da za ka yi. Wato wannan dai su hamma ne, kan hamma da su chisel ɗinsu dai, abubuwan dai aikin kafinta. Wannan kuma da kuke gani bango ne da kuma kaman wuraren abubuwan dai yaƙi dai da ɗan dabarun mutanen da. Wannan kuma takalma ne na mutanen da shekara aru-aru, AD kuke ji, after dead ne ko before dead ne. Gashi nan wannan na farkon dai takalmin namiji ne, na biyun kuma takalmin mace ne, na ukun kuma takalmin yaro ne ko yara. Haka takalman mutanen da yake. Wato shi wannan takalmin ba fata ba ne, Allah kaɗai ya san da me suka yi, ko fatan dabbobin da ne masu ƙarfi, Allahu ya alamu. Ga su nan dai. Wannan da kuke gani kuma hula, shine asalin hulan Papa Lolo da ake gaya muku. Wato hulan nan shi ba kwano ba ne, shi ba helmet ba ne, ban dai san da me aka yi shi ba, amma dai masha Allah hula dai ya sha ƙira. Wannan kuma shine kuɗin su, wato harkan hada-hadan arziki. Gashi nan dai wannan shine coins ɗinsu, kuɗaɗen da suke amfani da shi wurin siya da siyarwa. Wannan shine black stone chair. Wannan kujeran baka isa ka zauna ba, baka isa ka taɓa ba ko ka ji sammaci. Sannan kuma ga wannan kujeru ne na wannan Na William Hunter kamar yadda kuke gani. Wannan kuma shine ear trumpet. To mun shigo wurin abun fa. Wannan abun fa shi ake sokawa a kunnen mutum da. Wannan da kuke gani a kwalba left compound ovarian cyst ne, ga su nan dai kuna ganin su. Wayannan dai kayan asibiti ne, wato abubuwan da ya ƙunshi test, scan da dai sauransu, da abubuwan da ya ƙunshi jan yaro da dai sauransu, da abubuwan da ya ƙunshi kayan tiyata, wato duk wasu wuƙaƙe, askoki da ake amfani da su a theatre room, kai hatta takalman da likitoci ainihi suka saka na da duk ga su nan a nan, hatta gadon tiyata na da na asali, gado farko da aka yi inventing na tiyata kafin a yi modernizing ɗin shi zuwa na yau. Ga askokin tiyata nan duk kuna ganin su. Gashi nan haka doctor's box yake. Wannan dai wurin chemistry ne, test test, lab test da sauransu. Wannan abubuwan su ne dai ake jan yaro a cikin ciki. Ba dai abin da babu a nan wurin, ga su nan dai kuna ganin su kala kala. Wato har da ɗan turmi irin dai nawa da nake dakan kayan miya a ciki akwai a cikin asibitin na, an yi amfani da shi da. Wannan dai jariri ne zahiri a kwance a cikin maman shi. Wannan kuma asalin placenta ne, wato mahaifa na gaskiya ne aka yi preserving a cikin kwalban nan. Wannan kuma zuciyan ɗan adam ne. Wannan kuma human ovum ne. Sai kuma wajen harkan kayan tiyata. Wayannan dai su ne duk abubuwan da ake amfani da su a tiyata zamanin mutanen da. Wannan shine scissors, da wannan ɗayan kuma shine abin da ake amfani da shi wurin ɗinki dai da sauransu. Wannan kuma shine first experimental scanner, wato tun 1956 aka yi shi, gashi nan daram dam a zaune lafiya lau. Ko yanzu ina gani in na shiga a min scan zai yi ko? To gashi nan dai a tsaye kuna gani, wannan scanner ne shine dai yanzu kuma dai ba wahala dai sauƙi. Ban sanya ake amfani da wannan ba, ikon Allah sai kallo. Gashi nan ina sha, scanner ne wannan na mutanen da, gashi nan dai kuna ganin shi a kwance. Wannan kuma wani part ne na kan ɗan adam na gaskiya ne zahiri, aka sa shi a kwalba aka rufe shi. Wannan kuma da kuke gani maƙogwaro ne na mutum, gashi nan dai a cikin kwalba an yi preserving ɗin shi dai ba laifi. Sai kuma wannan da kuke gani wato shine turƙashi, wannan a nan ake feɗe mutum da. Wannan gadon tiyata ne fa da kuke gani, ga su zarto nan, wane katako, wai ga abubuwa dai wa'annan da shi ake fiɗa da, inna lillahi, da shi ake operation. Wannan kuma shine wurin asalin sterilization, inda ake sterilizing knives in surgery. Wato wannan kuma shine antiseptic spray machine ɗinsu a zamanin da. Masha Allah, Allah mun gode maka da kai mu yanzu. Wannan kuma shine asalin plaster da ake amfani da shi da. Wa'annan kuma jerin ciwuwuka ne ko cututtuka ne ko ciwo-ciwo ne dai, da kuma wuƙaƙen da ake amfani a yayyanko su idan ta kama ta operation. Wannan ma dai wani cuta ne, stone ne. Wannan kuma ƙashi ne na mutum dai kamar yadda kuke gani. Wato wannan cyst ne na kidney, wato ƙurajen ƙoda. To wato wannan shi ma dai wani cutan ne. Wa'annan kuma su kuma tuberculosis ne of the lungs. Wato wannan ma na wani ne fa, ina gani ya mutu kenan, ya ce a cire a ajiye. Kai, wato wannan ƙwaƙwalwan mutum ne zahiri, inna lillahi, cancer, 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 Allah ya mana tsari. Wai gashi nan dai kamar an zuzzuba bullet. Wannan kuma cuta ne na testicles, wannan kuma cuta ne na hanji. Duka wa'annan na mutane ne aka yi preserving ɗinsu. Ga su nan dai kala-kala, cututtuka ne kala-kala a cikin kwalba, daga na ƙashi da na waye, ba wani part ɗin mutum da ɗan adam da babu a nan. Wannan hannun mutum ne zahiri mai cuta, wannan kuma gado ne na operation. Wai ga abun kuma fa, wannan wato inda ake preserving ɗin gawa. Wato wannan gawa ne fa a kwance a ciki. Ai ni ban yadda ba, na ɗauka dai kawai an mana bula ne an ajiye mana irin abin nan. Ga ta nan, ga sunanta fa, gawa ne a kwance. Sai da na tabbata na leƙa muku, kuma da gaske akwai gawa a ƙarƙashin wannan abun a kwance. Wayyo skeleton, wayyo ni ƙwarangwal, gashi nan fa, ga su nan a jejjere. To jama'a dai a yi mafarki lafiya. Sai mun haɗu a part 2.